So mutane da yawa ba su san yadda za a yi amfani ko ba su san yadda ake amfani da TradingView saboda su yi technical analysis ba. Like mutane da yawa, more especially beginners wanda suke ƙoƙarin su fara trading. Now a bidiyon baya mun yi bayani akan menene technical analysis. So a wannan bidiyon za mu yi bayani ko za mu yi class namu zai zama yanayin da za ka yi amfani da me TradingView saboda me ka yi technical analysis naka mai kyau. Now za ka ga mostly mutane za ka ga sun je suna ta sassaka wayansu abubuwan su, abubuwan da ya kamata ka sa a TradingView saboda ka iya ka yi mai executing ko kuwa ka yi technical analysis naka correct, wayansu ba su iya ba. So now a wannan bidiyon za mu yi magana akan me? Za mu yi magana akan menene TradingView da kuma yanda ake amfani da TradingView saboda a yi technical analysis. So ba tare da ɓatan lokaci ba, kar ka manta idan ba ka yi subscribing ba, ka je ka yi subscribing yanzu, don kamar yadda na faɗa muku wannan series ne zai zama akan technical analysis. Zai zama from basics to what? Advanced technical analysis, focusing on what za mu yi focusing akan SMC strategy. So bari mu je yanzu mu duba menene yanda ake amfani da me TradingView.
So kamar yadda muke gani, wannan shine TradingView. Da zaran ka shiga me yanda ake samun TradingView, akwai app nashi ga mutanen da suke amfani da waya, za ka iya downloading a Play Store. So ga mutanen da suke amfani da web version kuma akwai web version nashi, kawai za ka buɗe any browser, kowane irin browser. Ni yanzu a nan ina amfani da Chrome, so za ka shiga Chrome kawai kamar yadda kake browsing, kawai ka rubuta TradingView. Once ka sa TradingView, sai ka yi mai sai ka zai kawo ka page na TradingView, sai ka yi login. In ka yi login, sai ka yi register. Wanda bai taɓa register ba zai tambaye shi ya register. So sai ka yi register kamar normal yadda ake registration, ka sa su email naka, ka yi verifying. Now akwai inda ake subscription, akwai wanda ake subscription, akwai kuma free mode. So kamar yadda kuke gani, ni yanzu zan yi amfani da free mode. Kai ma ba lallai sai ka yi subscription ba. Duk wani abun da kake buƙata na trading ko na analysis naka za ka same shi a wannan free mode ɗin. So kawai ka yi register, ka yi verifying wannan email ɗinka, so ka buɗe account. Once ka buɗe account, zai zama kamar wannan, za ka gan shi ya fita kamar wannan, ko ba haka ba? Idan bai fita kamar wannan ba, maybe za ka ga wayansu symbols ne daban, su silver, don already ni na riga na ciccire su. So za ka ga su silver. So zan gwada muku yadda ake cirewa. Once ka zo kai, za ka yi mai za ka ciccire su a nan a gefe. Now zai kawo ka wannan interface. So muna da wayannan abubuwan. Now mutane da yawa ba su iya amfani da wannan abun ba, ko kuwa ba su iya yanda za su yi su customizing, su yi amfani da shi ba. Now abin da nake so in gaya maka a nan shine ba kowane abu ba ne kake buƙata a nan. Yawwa, ba kowane abu ba ne kake buƙata a nan. Akwai abun da kake buƙata, akwai abun da kwata-kwata ba zai ma amfane ka ba. So kawai za ka ɗauki abun da kake buƙata ɗin kawai. Once ka ɗauka abun da kake buƙata, sauran kawai za ka manta a kansu. Kamar su me shine za mu fara yanzu ɗaya bayan ɗaya. Abun da yanzu za mu fara ciccire abun da ba ma buƙata. Yanzu za mu fara ciccirewa. Ni a wurina abun da bana buƙata zan fara ciccirewa, za ku gani a nan. Now kamar wannan yanzu bana buƙatan shi, zan cire shi, right? Buy and sell, wannan buy and sell button zan yi unchecking ɗin shi. Kun ga ya tafi ko? Wannan shi ma bana buƙatan shi, zan cire shi. Wannan zan cire shi. Kun ga na cire shi, zan yi unmarking kawai. Wannan shi ma zan cire shi. Kun gani? Zan cire shi. Duk wani abu a nan da bana buƙata, wannan chart value shi ma zan cire shi, wannan shi ma zan cire shi, right? Sai kuma me? I think a nan shine abubuwan da bana buƙata. Now akwai wani abu a nan, volume, ko ba haka ba ne? Shi indicator ne, right? In mun gani gashi nan a nan, in mun gani gashi nan a nan, wannan wurin, wannan abu a ƙasa shine wannan volume. A yanzu bana buƙatan shi, so shi ma zan cire shi. In na zo kan shi haka, sorry, in na zo kan shi haka na buɗe shi, za ku gani zan iya hiding nashi haka. Kun ga ya tafi. In ina so in cire shi kwata-kwata a nan, ga wani symbol na remove a nan, shikenan shi ma ya tafi, right? So kun ga chart ɗin ya zama mai very clean, ko ba haka ba ne? Chart ɗin ya zama very very what? Clean. Now a nan kuma wayannan abubuwan Sai kuma mene ba ma buƙata? I think komai da komai yanzu a nan mun cire abun da ni bana buƙata. So wannan side ɗin kuma idan kana so yanzu, kamar kun gani muna kan wannan symbol ɗin Euro USD. Wannan shine currency pair. In baka san menene currency pair ba, akwai video, ka je ka duba wanda na yi akan currency pair. So muna kan currency pair na mai Euro USD. So wannan ni na adding ɗin shi. Now me zan yi a nan? Ina so in ƙara ɗaya. In kun duba a nan akwai wani plus, kun gani, add symbols, right? Yanda ake ƙara abu, right? So bari in je in ƙara guda ɗaya. Sai na ƙara guda ɗaya, yanzu kun gani ya kawo ni, zan iya zuwa all a nan sai in bar shi. So in crypto ne ma kake so ka adding, sai ka rubuta sunan abun kawai a nan wannan wurin. Yanzu kamar na ce BTC, BTC USD, kun ga ya cire min US dollar. Maybe sai in ce kawai add, sai in danna plus na gefe ɗin. Now in misali in ina so in sa GBP USD, gani GBP forex kenan USD, kun ga ya cire min a nan ba da yawa. So kawai zan selecting wanne, sai in plus wannan, right? So in na rufe shi na cancelling, kun gani cewa ya yi mai gaba ɗaya ya guda uku, guda biyun da na ƙara sun zo nan. So zan iya switching, na mai da su sun zama favorite ɗina, zan iya switching nasu a nan. Kuna gani zan iya caccanjawa, zan iya caccanjawa daga nan. Now sai kuma me? Yanzu in kana so ka cire a nan a watch list ɗinka, wannan ana ce mashi me? Watch list. In kana so ka cire shi a nan, kawai abin da za ka yi, in kai clicking a kai a gefe, yanzu kamar in na zo kan BTC a gefe nan, tunda shi nake so in cire, za ku ga wani mene a BTC, za ku ga symbol na me, na alaman delete. In na danna shi za ku ga ya tafi. To shi ne me yanda ake adding. Now wannan gefen kuma za ka iya mai mayar da shi ya zama ƙarami, right? Za ka iya yi kamar da shi ƙarami. So yanzu ba ma muna son mu samu fili sosai, kawai zan yi nan. Kun ga nan wurin, wannan full screen da kuka gani a nan wannan wurin. So in na yi clicking a kan shi zai buɗe min, ko ba haka ba ne? Zai buɗe min. In na danna escape kuma zai kawo min me? Zai kawo min, sorry, escape. In ka danna escape, na danna escape, kun ga ya kawo min wannan ba? Na danna escape ya kawo min sauran abubuwan, ba kamar ɗazun da ya yi full ɗin ba. Ɗazu ya yi full ai completely, ba na ganin wayannan tools ɗin a gefe, ba na ganin su. So yanzu ya ɗan kawo min tools ɗin gaba ɗaya. So za mu yi amfani da wayannan tools ɗin da kuke ganin su wannan. Wayannan duka tools ne, wayannan duka tools ne. Amma me na gaya muku, ba kowanne ba ne kake buƙatan shi, ba kowanne ba ne kake buƙatan shi, right? So now bari mu yi adding tools da za mu yi amfani da shi. Bari mu yi adding tools wanda za mu yi amfani da shi as an SMC trader. Wani tools ne muke buƙata? Na farko sun ga mun zo nan, in ka duba a gefen shi za ka ga me wani abu kamar arrow, right? Kamar arrow. In mun taɓa shi daga nan za mu iya picking ɗin shi. Amma tunda muna so mu sa su a favorite ɗinmu wanda muna so mu kawo su nan so that kullum za mu na amfani da shi, ba sai mun dinga zuwa nan ba. So zan danna wannan. In mun danna, kun ga ya cire min da yawa. So a gaba za ku ga wani abu kamar star. Kawai zan yi me? Zan yi clicking akan wannan star ɗin. Za ku ga mai ya zama mai favorite ɗina yanzu, right? In na ƙara zuwa nan, ina son mai, let's say ina son horizontal, zan ƙara shi a nan, shi ma ya tafi. Maybe wannan shi ma horizontal ray, wannan shi ma zan ƙara shi a matsayin favorite ɗina. Vertical line wannan ina so, shi ma zan ƙara shi akan me, a matsayin favorite ɗina, a cikin favorite ɗina. Ku duba, kun ga yana taruwa a nan ba? Kun gan su yana taruwa a nan once na danna. So sai kuma me muke buƙata for now? Bari mu tsaya da wayannan ma kawai a nan. Bari mu je next a wannan. Now duka wayannan abubuwan za su mana amfani. Muna buƙatar Fibonacci a SMC trader, muna son Fibonacci, bari mu ƙara shi. Sai kuma me muna buƙatar me Gann box ɗin nan shi ma ana buƙatar shi, right? Though ban cika amfani da shi ba, but na sa shi dai. So sai kuma a nan, bari in zo nan, sai kuma nan wurin akwai abin da nake buƙata a nan? Kai, so far dai ba abin da nake buƙata a nan gaskiya. So sai kuma nan, sai in zo nan, ina buƙatan long position tools ko shine shi ma zan sa shi a favorite. Short position tools shi ma ina so. So sai in zo nan, price range da date range kawai zan haɗa su, right? Sai ma sai in sa shi, right? Sai kuma me? I think a nan shi ma ya ƙare. Sai in zo next wannan. To shi ma maybe ina buƙatan brush ko arrow ne, wani abu haka.
Da wannan shi ma zan ƙara su. Shine yanda ake adding. Sai rectangle shi ma yana buƙata, very important. Sai kuma path shi ma ina buƙatan shi, right? Duka kowanne za mu yi mai, za mu yi amfani da su, za ku gani maybe ɗaya bayan ɗaya. So sai kuma me ya a nan kam so far shine abun da wannan. Sai kuma mu zo wurin text wannan. So kawai ni shi wannan text kawai nake so, ba na son abu tarkace da yawa. To shi ma na ɗauki wannan. In kana son image ma da kake so ka yi adding, za ka yi adding, but to me kawai text wannan, kamar yadda na gaya muku, ba na son abubuwa da yawa. Now sai kuma me a nan, in kana son waƴansu irin emojis wannan da su waye waye za ka sa su, sai su ruler da kuma me, sai zoom in. In kana so ka yi zoom in na chart ɗin wannan, kana so ka yi zoom in na chart, za ka iya zuwa, kun gani ko, ka yi zoom in nashi, zoom out, ko ba haka ba? So shine yanda abun yake. To, so bari in wannan kuma bari in ƙara komar da shi wannan zoom out nashi. Ga zoom out, kun gani minus ba, wannan zoom out wannan na danna shi ya koma. So shine sai a kasa a nan, misali in kai drawing, za mu zo mu yi wannan in kai drawing. Now so far ga abubuwa, in akwai wani abu ma daga baya za mu zo mu yi adding ɗinsu. So ina za mu ajiye su? Zan kawo shi nan, right? So mun riga mun zaɓi mai tools da za mu yi amfani da shi, ba tarkace da yawa, tools da za mu yi amfani da shi mun riga mun samu. Now sai kuma time frame. Time frame ko in mun zo nan yanzu, kun ga a nan time frame 1 hour ne kawai. So muna so mu making like mu kawo sauran waje ya zama at least mun yi favorite ɗin, mun sa su a favorite namu. So mene za mu yi? So za mu clicking a kai. So shi ma za mu zaɓi wanne wanda nake amfani da shi. 15 minutes zan sa shi, sai kuma 30 minutes zan sa shi a favorite. Za ku gani in kana adding zai na ƙaruwa a can. Sai kuma 2 hour a nan zan sa shi, sai ma 3 hours shi ma zan sa shi, sai kuma 4 hour, sai kuma daily shi ma zan sa shi. I think yeah, shi kenan. Sai 5 minutes so far. So kun gani yanda nake yin, kun ga yanzu sun ƙaru, ga 15, ga 5 minutes, ga 15 minutes, 30, 45. Mun san hours ai ko mun san time frame yanda ake amfani da shi. So in kana son wani 1 minute za ka iya zuwa nan arrow ɗin ka yi selecting, sai dai shi ba za ka iya favoriting ɗin shi ba, saboda me yasa? Wannan already akwai limit nashi akan plan naka, so ba na tunanin ma kana buƙata, right? So kun ga yadda muke favoriting. Sai na gaba, wannan abu na gaba, wannan chart ne. Misali in kana so, ba ka so candlestick, kana son bars ne, ka gani mun canja shi, za ka iya selecting. Kana son line ma za ka iya selecting, but mostly wanda aka fi amfani da shi shine candles. So bari mu bar shi akan candles ɗin, tunda abin da aka fi amfani da shi friendly shi ɗin. Sai nan gaba wannan indicator ne. Indicator shi ma yana da amfani ga mutanen da suke amfani da indicator. So in ka zo nan za ka yi selecting wani indicator kake nema. Let's say RSI. In na zo nan ko volume da muka yi mai ɗazu, RSI, relative strength index, wannan kenan. So in na yi haka yanzu na sa shi, za ku ga ya tafi, right? Bari mu je mu duba. Kun gan shi a nan ko? Sai ka yi settings da za ka iya yi a nan in kana so ka yi amfani da wannan mene suna abu indicator. Akwai indicators da yawa, depends on wanda kake so. So let me delete this one, ba ma buƙatan shi, zan yi remove ɗin shi. Kun ga na yi removing ɗin shi, ya tafi. So now sai kuma me kuma? Sai a nan wannan wurin da kuke gani, snap. Kamar yanzu ina so in ɗauki hoton wannan abun, ba wai ina so in tura ma mutum. In na yi haka, kun ga download image. Kawai kana taɓa wannan wuri kamar camera ɗin, kawai sai ka yi mai download image, ko kuwa ka yi tweet na wannan image kana so ka tura, ko link ɗin, ko waya ne, ko copy image ne, duka. Amma ni ina amfani da download wannan. The more ka yi downloading zai zauna a kwamfutan ka, kana so sai ka yi mai, sai ka tura a wayanka ko ka tura a duk inda kake so ka tura ɗin. In ka yi download, in na yi download yanzu za ku ga me ya na riga na yi downloading ɗin shi. So za ku gan shi a nan. So shine yanda abun yake, amfanin shi kenan. Now sai kuma yanda za mu yi amfani da wayannan abubuwan, wayannan tools ɗin, right? Da farko muna da me? Da farko muna da wannan trend line. Trend line kun gan shi a nan. In na yi clicking a kai, na riga da na yi picking as SMC trader, sorry. Za ka yi amfani da shi saboda me? Ka Zana trend line, ko ba haka ba ne? In yanzu misali ina na ga break of structure, kun ga na yi haka, za ka iya rage shi. Yanzu misali yana like faɗin shi, so za mu kawo shi one, za ku ga zai zama siriri. In kana so ya zama dash dash, za ka sa shi haka, kun ga ya canju. Kana so ya zama wannan dot dot ma, za ka iya sa shi haka. Now color ma za ka iya canja shi. Color za ka iya sa shi yellow, za ka iya sa shi kowane black ma in kana so, right? Wannan bari mu kawo shi line, so mun bar shi a black, kun gani ko? Yanda za ka yi rubutu kuma, in ka zo nan, kun ga settings, in kana so ka yi mashi rubutu, yanda ake sa rubutu a tsakiya. In mun sa settings, sai ka zo text. In ka zo text a nan, sai ka rubuta abin da, let's say BS, break of structure kenan. Sai ka rubuta a tsakiya, sai ka sa mene, a ina kake so ya zama, a middle, ko ba haka ba ne? Middle, center, ko ba haka ba? Sai mu yi me? Save as. Sai ka rubuta me? Let's say BS. Bari mu yi saving da BS, sai mu yi saving nashi. So in kai customizing, duk lokacin da ka zo, kun gan shi ko? Duk lokacin da ka zo ka ɗauki wannan trend line, kai haka, in kana so ka kawo rubutun, kai haka, in ka selecting BS, za ku ga ya dawo. So haka ne yadda ake yi, ana amfani da shi haka. Now sai kuma me? Sai kuma wannan vertical line namu, kun gani? Wannan shine vertical line namu. Shi in kana so ka yi identifying wani zone ne, kun ga na sa shi, shi ma za ka iya rage shi, za ka iya ƙara mar kaurin, za ka iya rage shi times one, times two, duka har three ma. Shi ma za ka iya sa mar dot dot, za ka iya sa mar me? Dash dash duka. So bari mu goge shi. Shi ma yanda ake amfani da shi kenan. Now sai kuma me? Sai kuma wannan horizontal ray. Shi ba kamar horizontal wannan ba, shi haka ake yin shi, shi guntu ne. Now shi ma za ka iya canja shi, za ka iya mar settings, duk wani abun da kake so. In ma rubutu ne, za ka iya mashi duk canjawa. Shi colour ɗin ga shi nan, kana so ka mai da shi baƙi, mun gani, sai ka yi OK, shi ma ya tafi kenan, right? Sai ka yi customizing. Now sai kuma a wannan vertical line namu, shi ma za ka iya sa shi. Misali kana so ka gane ina ne nan, ka gani mun sa shi, shi ma za ka iya canja shi. The same thing kamar yadda wayancan, kana so ka yi rubutu ma, shi ma kana so ka canja colour, za ka iya sa duk wani colour da kake so a nan. Ka sa shi yellow, shi kenan, shi ma ya tafi, right? Sai ka yi me? Kana so sai ka goge. Sai wannan Fibonacci. Fibonacci akwai settings a kai wanda za mu zo mu yi bayani a kai. Shi ma wani yana buƙatar wani class ne saboda akwai abubuwa a kai kaɗan. So bari mu bar shi for now, but shi ma yana da amfani. So na wannan, sai kuma wannan Gann box. Wannan shi ma ana wannan, shi ma za mu zo mu yi settings a kai saboda akwai abubuwan da ba ma so, za mu zo mu ciccire su, right? So shi ne Gann box, shi ma za mu yi class a kai. Now sai kuma sell position ko long position. Long position shine kamar yadda kake, kun ga yadda na sa shi wannan, kamar kana so ka siya a nan, wannan long ne. So ka gani, za ka iya adjusting colour ɗin ma, za ka iya ƙarawa na green a nan, za ku gani na ƙara zai ƙaru, right? Sai ka ƙara na ja nan, shi ma in ka ƙara nan zai ƙaru, ko ba haka ba? So shine long position, kun gani ko? Wannan long position kenan. In kana so ka yi buy, so a ina ne shi? A nan wannan hash ɗin za ka iya canja kalan shi ma, but for beginner ka bar shi a green and red ɗin kawai. Wannan hash a nan, kun ga number gefe ɗin, shine farashin mai, shine farashin wannan abun da kake trading. So in ka gani a nan akwai mai hash number ɗin, shine entry ka if you are buying. Wannan 189, wannan red a nan ɗin kuma shine me? Shine stop loss naka. Wannan ja na nan ɗin kuma shine current price, wannan current price ɗin inda kasuwa take yanzu. Wannan green na sama kuma shine me? Take profit ɗinka for long position kenan. So for short position shi ma vice versa ne haka, right? In ka sa shi, shi ana neman sell position ne, right? Sell opportunity. So za mu iya ƙara mishi shi ma colour ɗin, sannan kuma mu ƙara na me? Shi ma colour nashi for sell. Shikenan, za ku ga shi ma ya ƙaru, right? Shi ma ga shi nan vice versa ne. Inda akwai green shine take profit, ja shine stop loss naka, hash shine entry ka inda za ka shiga kasuwa. Wannan line da kuke ganin shi a tsakiya, wannan wanda akwai Time yana tafiya, lokaci yana tafiya a kai ɗin, shine inda currently kasuwa yake kenan a 2 hours. So immediately 2 hours yana yi, wani candlesticks zai buɗu. In ba ku san yadda candlestick yana tafiya da time ba, akwai video a kai, za ka iya dubawa a channel ɗina, za ka gane yadda candlestick yake da time. Now sai kuma me wannan date and price. Let's say for example kana so ka ga daga nan da kuma har zuwa, let's say daga nan zuwa nan, candlesticks nawa ne, kun gane ko? To yanzu ka ga a nan candlestick 60 nawa, 69 bars, 5 days kenan da ya wuce, 18 hours. Volume kuma, trading volume gashi nan, we are down 1 point what, 1.26%. How many wannan? Yes. So shine shi amfanin shi kenan, kana so ka san range na date da kuma how many candlesticks ko kuwa kwana nawa ne wannan candlesticks ɗin suka yi forming, right? Sai kuma me wannan arrow marker ko in kana so ka nuna abu, kamar kun gani ina so in nuna muku wannan abu a nan, wannan abu a nan, you understand? Duka shi, you understand? Haka shi shine amfanin shi. Mostly ana yin class da shi ko ana nuna abu da shi ne. Sai kuma mene suna abun? Arrow. Arrow kuma kamar yanzu ina son yin indicating wannan wurin, ina nuna maka. So shi ma za ka iya rage shi, za ka iya rage shi to 1 pix, px. Sannan kuma shi ma za ka iya sa shi dot dot, za ka iya ragewa, you understand? Duka. So you don't, shine these are the things you need. Sai kuma mene? Sai kuma rectangle. Rectangle naka, kamar yadda muka sani as a SMC trader, kana buƙatan shi saboda ka yi mai irin identifying na su order block. Let's say mun ga order block a nan, za mu identifying ɗin shi. Mun yi identifying, right? Mun ga mun yi identifying. So what do we do next? Za mu yi me? Za ka iya canja colour shi ma, za ka iya sa shi ja ne, cikin shi ma za ka iya canza cikin shi ɗin yellow in kana so. In kana so rubutun ciki, in ka yi rubutu a ciki ka sa shi wani abu daban duka, you understand? Za ka iya canja mar colour ma ash, za ka iya sa mar haka, you understand? Duka depends. Shi ma za ka iya sa shi a wannan siriri. So shi ne yanda yake shi, ana identifying levels ne ko point of interest da shi. Sai kuma gogewa, za ka iya rubutu shi ma a cikinsa, ko ba haka ba ne? Let's say kana so ka ce OB, order block kenan, ka yi haka, kun gani ya zauna a tsakiya OB, you understand? So duka za ka iya shi ma. Sai path. Path kuma mostly yana amfani ne wajen nuna direction na market. Kun ga yanda yake in mutum yana koyarwa ko wani abu haka, ko kana so ka gane market direction ko wani abu haka, za ka yi amfani da path, ko ba haka ba ne? So the more shi ka yi clicking sau ɗaya zai je wani direction, za ka iya moving ɗin shi wani direction. In ka yi clicking sau ɗaya za ka iya kwana da shi. So this how it is. In ka yi clicking sau biyu kuma shi kenan, ya wannan kenan, ya gama. Shi ne amfanin me wannan path. Na goge. Text kuma, misali wannan T ɗin nan text ne. In ina so na yi rubutu a nan yanzu, misali ina so in ce a wannan fa analysis na Malgwi ne, ML, MLG, ko ba haka ba ne ko? So let me put it in capital letter M, bari in sa capital letter L G, right? So kun gan shi yana blue, maybe zan iya canza shi zuwa baƙi saboda mutane su gani mai kyau, right? Sai in yi haka kuma shi ma in ƙara mishi size. Wannan 14 ɗin wurin size ne, zan iya ƙara mishi size maybe zuwa 24. Ku gani, kun gani ba? Sai in zo settings, maybe ina so wannan ya zama bold, ina so ya zama in background nashi, ina so in sa mashi border, duka ba wani wannan a ciki. So sai kuma gogewa. In na bar shi haka, kun ga ya zauna, zan iya moving ɗin shi ko ina nake so. So kamar watermark ɗina ne misali, in na downloading za ka ga MLG a kai. So duk wanda ya gani ya san cewa wannan analysis ɗin ni na yi, saboda ga watermark ɗina, wani ba zai iya gogewa ba sai ni. So shi ne yanda abun yake. Sai za mu goge shi shi ma, right? So far shi ne abubuwan da mostly muke amfani da shi as an SMC trader. In akwai wani abu ma na manta, a bidiyon gaba-gaba maybe in na tuna zan zo in sa musu gaba ɗaya. Now in ka yi ta sa wayannan abubuwan, misali ka sa wannan, ka sa wannan, at the end of the day analysis ya maka yawa, kuma akwai wayannan tools ɗin ka riga ka sa su, ko kana so ka yi clearing chart ɗin completely, ba sai ka bi su ɗaya bayan ɗaya ba, kawai za ka zo nan.
In ka zo nan kasa a nan, za ka gan shi a nan. Kun gan shi wannan gurin, wani abun symbol na delete wannan. So in na shiga shi, in na danna a kan shi, za ku ga zai tambaye ni remove four drawings. That means kwata-kwata drawings da suke nan guda huɗu ne, kuma kun gani ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar. So ko 10 kake da shi, zai tambaye ka remove, ka cire guda 10. In kana so ka cire 10, sai ka ce eh. Idan akwai indicator kuma, zai ce ka cire indicator. Kana so, zai tambaye ka remove indicator. In kana son indicator ne kawai ya fita, sai ka danna kan indicator. In kuma kana son indicator ya fita da kuma a drawing ɗin a lokaci ɗaya, za ka yi selecting wannan guda huɗu. But for now, tunda kawai wannan muke da shi, what do we do? Za mu yi mai deleting na wannan, za mu yi to remove four drawings. So kun gani yanda ake amfani da shi. Now in ina so in ga watch list ɗina, nake so in ga watch list ɗina, zan yi mai, zan zo nan sai in danna shi, na ga watch list ɗina. Now shi ne abubuwan da muke amfani da shi akan Trading View. Now mu gane Trading View ba a wannan da shi, mostly ba a trading da shi, ba a iya placing trade da shi. Ba wai ba a yi ba, but ba a yawan yi da shi. Me yasa? Saboda for security reasons, for some security reasons, bai da wannan security sosai. Za in ka iya in ka zo kai connecting na broker ka ko exchange ɗinka, akwai possibility wani zai iya compromising wannan, sai ya samu ya shiga, ya samu access to wannan naka, ya je ya sace maka kuɗaɗenka. So shi yasa mostly mutane suna amfani da shi ne kawai wajen analysis, right? So shi ne abin da za mu yi discussing akan bidiyon nan. So a bidiyon gaba za mu yi bayani akan menene market structure a technical analysis, yanda za ka fara market structure da kuma menene market structure. So thank you, sai mun haɗu a bidiyo na gaba.